Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na 18. Na sunkuyar da kaina kamar zan shige ƙasa saboda kunya da na ji. Anty Ama ta fara, "Alhaji, wannan yarinyar da kake gani 'yar Rashiƙa ce. 'Yar gaba da Fataha ce, ka yi haƙuri da ɓoye maka da na yi. Kafin na dawo da Rashiƙa Najeriya ba ta jin magana. Ba abin da ta sani sama da bin maza da shaye-shaye. Baƙin cikinta ne ya yi ajalin mahaifiyarmu. A garin shaye-shaye ta haɗu da ɗan uwanta ɗan shaye-shaye. Ya ɗirka mata ciki. Ita kanta yanzu ba ta san wanda ya mata ciki ba Alhaji. Ƙannena sun yi iya ƙoƙarinsu don su ga ta shiryu amma ina, Rashiƙa ba ta jin magana. Don ta zubar da ciki ya kai sau 5. Cikin yarinyar nan ma ta so zubar da shi Allah bai yi ba. Tun da ta haihu muka rungumi ƙaddara, ƙanina ya riƙe yarinyar nan don dangin babanta cewa suka yi ba za su karɓe ta ba. Ba su yarda ma shi ya mata cikin ba. Alhaji, sai da na sha wahala da addu'a da komai na samu Rashiƙa ta nutsu na dawo da ita Najeriya. Na yi tsayuwar daka wajen ganin ta kintsu. Sai dab da auren kuma na samu ta rage shaye-shayen, yanzu ƙanina ya ce ya gaji da riƙe yarinyar. Shi ne ya kawo min ita shekaran jiya. Na ce bari kawai na kawo ta wajenta, ka yi haƙuri kawai ka ci gaba da riƙe ta." Tunda ta fara magana Alhaji ke zabga salati. Rashiƙa kuwa ta kifar da kanta akan cinyarta tana jin dama ta ɓace daga falon. Alhaji kuwa salati kawai yake yi, Hafsa kuwa cikin mugun mamaki ta zuba wa Rashiƙa ido. Dama akan Rashiƙa da ta gama bin maza da shaye-shaye Alhaji ya wulaƙanta ta haka. Yanzu dama akan 'yar kwalta Alhaji ya watsar da ita da 'ya'yanta. Alhaji da ya bi ya haɗa gumi yana salati zuciyarsa kamar ta tarwatse ya miƙe tsaye yana, "Ke kika cuce ni da kika lulluɓe 'yar iska kika kawo min ita na aura. Wannan wani irin zalunci ne, ke kin san irin rayuwar da Rashiƙa ta yi har da su cikin shege? Har wai ta ma haihu kika kawo min ita a matsayin budurwa na aura Hajiya? Duk tsawon lokacin nan baki taɓa faɗa min ba sai yanzu kika yaudare ni kika jawo ni jiki. Na yi ta kashe muku kuɗi a kan 'yar iskar 'yar shaye-shaye kika saka na kashe miliyoyin kuɗi na aura. Ko kin san zan iya ɗaure ki akan wannan yaudarar da kika min? Shi kenan, ku zuri'arku duk babu na arziki kenan. Na ɗauka Rashiƙa ma ita ce dama-dama a cikinku, ashe ta ma fi ku ita 'yar shaye-shaye ce 'yar iska. Ke da kike yayarsu ke magajiya ce wajen haɗa maza da mata. Ƙanwarki ita 'yar shaye-shaye ce 'yar iska mai bin maza. Ƙaramar ƙanwarku kuma karuwa ce. Duk rayuwa kuke ta jahilai ta dabbobi. A haka kike so na saki Rashiƙa na sake auren Kishatu ki ƙara bani wata 'yar iskar? Alhaji, wani irin magana ne wannan? A hayyacinka kake kuwa kake faɗar duk maganar da ta zo bakinka? Ni fa yayar Rashiƙa ce, ya kamata ka san irin maganar da za ka faɗa min." Yayar banza yayar wofi, har kina da wani girma ne a idona aka faɗa miki? Bayan wannan uban cutar da kika min, ta ya ma zan yarda su Imrana ni ne mahaifinsu? Sai a lokacin na ɗago idona jajir, ba ma na iya kukan fili na zuci nake yi. Cikin rawar murya na ce, "Alhaji, kar ka manta na faɗa maka Anty Ama ba ta da burin da ya wuce ta ga bayana. Kar ka manta na faɗa maka dalilin da ya sa ta sako ni a gaba take son ta ga na wulaƙanta. Duk ban ɓoye maka ba, na faɗa maka gaskiya Alhaji, kar ka yarda da duk maganar da ta maka, wallahi ƙarya take yi." Da Allah rufe min baki, har kina da bakin da za ki yi magana? Har kina da kunyar da za ki kalli idona ki ce ƙarya take? Kin manta na kama ki da kayan mayen kuma kin amsa min da bakinki akan kina shaye-shayen. Yanzu kin isa ki ce wannan yarinyar ba 'yarki ba ce? Yarinyar nan wallahi ko a titi na ganta na san jininki ce, 'yarki ce. Amma saboda yaudara haka kika saka na yi ta bauta miki ina bauta wa yayarki. Alhali ke ɗin fuska biyu gare ki. Wai ashe ke fanko ce, wallahi kin cutar da ni. Daga ke har yayarki kun zalunce ni. Ina zaune da matata ta gari 'yar mutunci na je na kwaso wa kaina sadakar yalla. Kin san Allah zan saka a gwada jinina da na yaran nan, idan har yaran nan ba yarana ba ne, wallahi tallahi sai na ɗaure ku. Hajiya, kafin na ƙirga biyar ki fitar min daga gida ke da yarinyar nan, ba na so na buɗe ido na gan ku. A'a, ni ina zan kai ta, ai Rashiƙa za ka ce wa ta san yacce za ta yi da ita tunda 'yarta ce. Kuma yara da kake magana za ta iya yiwuwa ba yaranka ba ne ba. Don gaskiya ta saba da biye-biye, ka sake ta kawai. Wani irin kukan kura na yi a kan Anty Ama. Da ihu, da yake a zuciye nake ina zuwa na shaƙo ta muka fara kokawa. Duk ƙibarta sai ga shi na kifar da ita, duka kawai nake kai mata. Ina jin Alhaji na tambayar Hafsa nan ɗin ya mata ko za ta koma ɗayan ɓangaren. Sai na ji tana ya raba mu mana. Sai ya ja tsaki yana mu kashe kanmu ma.
Ta dake ni na dake ta, haka muka yi ta yi har sai da na gaji don kaina na sauka daga kanta na hau rera kuka. Ta tashi daga ƙasa na yi nasarar fasa mata baki ta miƙe da ƙyar. A lokacin su Alhaji sun bar falon. Ta kalle ni tana huci da Rashiƙa ba ki fara ganin komai ba, ai wannan kaɗan na yi miki sai kin fito daga gidan nan na ga kina bara a titi. Zan samu kwanciyar hankali. Ba dai kina tunanin kin butulce min kin juya min baya ba akan ƙaramin kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ko iya yanzu ke kin san da bazata kike rawa a gidan Alhaji. Ni na tsaya tsayin daka kika samu kansa kike juya shi son ranki yake miki biyayya. A yanzu da na karya abin da na yi fa mai kika gani? Ya dawo da matarsa, kin ga yacce ta zama abin tausayi haka za ki zama abin tausayi. Har gwara ita a kanki. Kin ga daga yau kin san ni ba sa'ar yinki ba ce. Ta ƙarashe tana yafa mayafinta. Tun da ta fara magana kallonta kawai nake har ta gama. Kallon da nake mata ji nake yi ma ina da damar ɗaukar ranta. Ni bayanta da nake so na gani a yanzu bayan wannan tozarcin da ta min bai wuce na kau da ita ba. Tana dab da ficewa daga falon na ce wallahi za ki ga abin da zan miki ba dai ni kika wulaƙanta kika tozarta ba. Ke ma ki shirya za ki ji ni. Ban ga abin da za ki yi min ya kai wanda na yi miki ba kuma kullum ni ce a gabanki ba ke ce a gabana ba. Ki shirya tonon asirinki kamar yacce kika tona nawa asirin. Ina nan da hoto da guntun bidiyon da kika kashe mijinki. Sai a lokacin na tuna ina da sirrinta ni ma sai na ji kamar na rufe kaina da duka. Da tuntuni ban tuna ba sai yanzu. Sai na ga ta dawo baya tana kallo na sai na saki murmushi ina kin ɗauka wasa nake ko Tom? Bari na faɗa miki yacce kika kashe shi. A ranar da ya dawo gida a ɗakin ki ya same ki kina waya da ɗaya daga cikin alhazawanki. Ina ga a ranar asirin da kika masa ya karye ya hau miki tambayoyin takardunsa da kika kwashe. Da yadda yake haɗa masa maza da mata a gida. Kika hau masifa kina bala'i a tunaninki asirin da kika masa bai karye ba. Sai ya zuci ya kwashe ki da mari ya shaƙe ki yana kin cuce shi kin raba shi da iyalinsa. Kin raba shi da 'ya'yansa ya sake ki saki uku kuma sai ya ɗaure ki kin fito masa da ƙadarorinsa. Daga haka ya ce kar ki bari gari ya waye ba ki fito masa da takardunsa ba. Daga farkon faɗan ku ina jikin ƙofar ina kallon ku da na ga ba na ganin ku ma sosai sai na koma ta windo haka kawai na ji ina so na muku bidiyo. Sai kika hau roƙonsa da magiya ya ja tsaki ya juya miki baya. Ina ga a haka bacci ya ɗauke shi kika tashi a hankali kika ɗauko filo kika danna masa a fuska. Tsabar firgitar da na yi sai da wayata ya suɓuce a hannuna na ƙara ɗaukowa na ci gaba da miki bidiyo. Tun yana motsi har sai da ya daina, sai suka sauka daga kansa da kika tabbatar da ya mutu. Sai kika fasa ihu, sai na yi saving bidiyon na je na ɓoye wayar na zo ɗakin ki. Wai kika hau kururuwar wai zuciyarsa ta buga. Haka kawai na yi miki bidiyon ba wai don ina da niyyar tona miki asiri ba. Ashe bidiyon zai min rana? Kin san Allah ya ce kika tona min asiri sai na tona miki. Kuma idan na tashi yaransa zan nema na tura musu bidiyon. Jikinta wani irin rawa yake ta nufo wajen da nake tsaye sai ta zube a gabana tana karki min haka Rashiƙa. Ni yayarki ce ki yi haƙuri na san na yi kuskure ban kyauta miki ba. Ke fa ƙatuwar jahila ce ba ki da hankali ko kaɗan. Anya kina da kunya kuwa ki zo har gidana ki tozarta ni a gaban mijina da kishiyata da 'ya'yanta. Ki tona min asiri iya nan bai isa ba ki yi masa asirin da zai tsane ni ya juya min baya. Ki zo kina na yi haƙuri. Ashe ni ɗin jaka ce idan ban tona miki asiri ba. Rashiƙa zan miki komai kike so, na san ban yi zurfin tunani ba kar ki manta. Na so ki na ƙaunace ki. Ke Rashiƙa da baki fara butulce min ba ba zan taɓa yi miki abin da na miki ba. Ya za ki ji idan kika ga an kai ni kurkuku haba Rashiƙa? Meye ribar ki idan kin gan ni a ɗaure? Idan aka ɗaure ki na huta. Wai kina ma da kunya kuwa kin san mai kika min da zaki zo kina son ni na rufa miki asiri bayan ke kin tona min? Rashiƙa zan miki komai kike so zan koma na asirce miki Alhaji ya rinƙa son ki kamar yadda yake son ki a baya. Zan saka a yi masa asiri ya ƙara tsanar Hafsa ya zama ba wacce yake so sama da ke. Zan saka ya so Marwanatu ya ji kamar shi ya haife ta. Ba ta hanyar asiri Alhaji ya aure ni ba Anty Ama. Alhaji yana so na yanzu ma asiri kika masa don ya tsane ni. Ki ƙunsa min baƙin ciki, ki je ki warware asirin da kika masa ya tsane ni. Kuma ban ce ki yi asirin da za ki raba shi da matarsa ba don ni ba azzaluma ba ce. Abu ɗaya nake so kawai na sha gabanta a wajen Alhaji.
Ba na so Alhaji ya daidaita matsayina da nata shi ne kawai. Kuma idan kin gama min wannan ki fita a harkata, ba ni ba ke, ki yi harkar ki na yi tawa. Kuma idan za ki je da ni ki je, don a yi komai a gabana, kar ki je ki sake wani abu ko ki asirce ni na kasa tona miki asiri. Kina min haka ma ba mai jin sirrinki. Zan yi duk abin da kika ce Rashiƙa, in dai za ki rufa min asiri. Amma kin san Allah baya nan, kwana ɗaya kawai ya zo ya yi ya koma. Yanzu sai ƙarshen wata zai dawo. Yana dawowa zan yi miki magana mu je. Wallahi ban yarda da ke ba. Da gaske nake miki Rashiƙa, ai ba zan miki wasa ba tunda kina da sirrina da bana so kowa ya sani. Yana dawowa zan miki magana. Ido na zuba mata ina kallon ta, sam ban ji na yarda da ita ba. Ta hau min rantsa-rantsa tana matsar ƙwalla, sai na saki murmushi ina saura kwana 10 ai ƙarshen watan ya zo. Allah ya kai mu, idona na kanki, ina da lambar yaron mijinki da kishiyoyinki. Kina yin wani abu wallahi zan saki bidiyon da ke ɗin muguwa ce azzaluma, ƙila wani shirin za ki sake yi. Ki yarda da ni Rashiƙa, wallahi ba abin da zan yi in dai za ki rufa mini asiri. Bari na tafi da Marwanatu, idan komai ya daidaita sai na dawo da ita. Ban ce mata komai ba har ta je bakin ƙofa na kira sunanta ina. Kafin kwana 10 idan har wani abu ya biyo baya zan baki mamaki. Gyaɗa min kai ta yi ta fice. Na koma na zauna a kan kujera na rufe ido ina mamakin cin mutuncin da Alhaji ya min a gaban Hafsa. Yanzu Hafsa ta gama sanin sirrina. Shigowar Alhaji falon fuska a bala'in haɗe ya sa na ɗago ina kallon sa. Sai da ya gama min wulaƙantaccen kallo ya ce, tashi ki shiga kicin ki dafa wa su Hafsa abinci. Ba dai ke 'yar kwalta ba ce, wallahi zan baki mamaki. Gobe da safe zan ɗauki yaran nan na kai su asibiti a yi mana gwaji. Idan har yaran nan ba 'ya'yana ba ne wallahi kin shiga uku a hannuna. Hafsa mace ce ta gari, na yi mu'amala da mata da yawa, ban san ya aka yi har kika iya ninke ni na kasa gane ko ba budurwa ba ce. Miƙewa na yi jikina na rawa na ce, wada yacce nake 'yar iska fa haka kake ɗan iska. Ai fasiki sai da fasika, salihi sai da salaha. Har kana da bakin ce min 'yar iska bayan har ƙanwata kake nema. Kafin ita wani irin iskanci ne baka yi ba, an gaya maka ban sani ba. Ban yi lalacewar da za ka saka na yi wa matarka girki ba wallahi, ba a yi ƙatuwar da zan yi wa girki ba. Don ko ni ban yi wa kaina ba balle wata, sannan duk yawan gidajenka ka rasa wajen da za ka kai ta da 'ya'yanta sai gidana. Ni kike ce wa ɗan iska? To kai ɗin nagari ne? Wani irin mari ya kwashe ni da shi kafin na ankara ya fara ƙwallo da ni yana na haɗa kayana na bar masa gida. Dukana yake da iya ƙarfinsa kamar ya samu ɗan uwansa namiji. Kukan su Imrana ne ya sa ya fara sassauta dukan da yake yi mini. Don ba wani ihu ne ba tunda na kare fuskata. Ba na so wai daga zuwan Hafsa ta zo ta ga wai ni Alhaji ke yi wa wannan dukan. Ya fincike Imrana daga jikinsa yana, gobe ki tabbata kin tattara kayanki kin bar min gida. Tunda ba ki da mutunci, ni za ki ce wa ɗan iska, duk iskanci na na kai ki. Har shaye-shaye fa kike, wa ya san kalar mazan da kika yi ta mu'amala da su a can garin naku. Tsabar iskanci kika yaudare ni, na ɗauka ke budurwa ce har kina da bakin ce min ɗan iska. Tunda ba ki da mutunci gwara kawai na sake ki ki je ki ƙarata. Zuwa yanzu sai na ji na zo wuya. Idan har na biye wa Anty Ama ƙila zuciyata ta buga, don ina da zuciya ba zan iya ɗaukar iskancin Alhaji ba. A ganina ba kowace mace ce za ta iya ci gaba da zama da shi ba. Banda ba na so wai su Anty Ama su ga sun ci galaba a kaina da tuni na haƙura da aurensa. Na san ko Hafsa da yake cewa ta gari ce, ko ita ce ta kama shi da laifin cin amanarta da ƙanwarta, wallahi haƙura za ta yi da zama da shi. Ƙarshen wulaƙanci ma ya kawo Hafsa gidan wai ni zan yi mata girki. Mai zan yi da auren Alhaji, ina da kuɗin da zan iya kashewa, ko ba tsawon rayuwata ba dai zan kwana biyu ban yi munin da zan rasa miji ba. Ganin yana ƙoƙarin juyawa na ce, ka sake ni yanzun nan na tattara kayana na bar maka gida. Don ba kai ne autan maza ba, iskanci bai fi iskanci ba, ni nawa iskancin a baya na yi. Cikin ƙuruciya kuma na yi nadama, kai fa iskanci kake har yanzu kana bin matan banza. Yau Hafsa da kake yabonta wallahi ko ita ce ta kama ka da laifin cin amanarta da ƙanwarta ba lallai ta ci gaba da zama da kai ba. Na yafe maka wannan laifin da ka min, amma wai ka zo kana min gori na yi iskanci. Na yi ɗin, ka sake ni ka bani nan da wata 4 ka ga idan ban auri ba. Ni dama ba ajinka ba ce, na fi ƙarfin auren ka, ƙaddara da rabo ya haɗa mu, sake ni na bar maka gidan yanzu don ko ni ba na son na kwana.
Duk maganar da nake gabana faɗuwa yake yi. Ina addu'ar Allah ya sa kar ya furta min sakin. Ga mamaki na sai na ga ya zuba min ido yana kallo na har na gama masifar bai ce komai ba. Sai na ga ya girgiza kai ya yi waje. Na ja dogon tsaki ina jin sanyi a zuciyata don yanzu na gane duk kuri ne ba zai iya saki na ba. Ƙila ma asiri ke ɗawainiya da shi har ya min irin wannan rashin mutuncin. Haka na shiga ɗakina na tura su Imrana wajen 'yar aikina ina su yi zamansu a can ba na son takura. Na kwanta a kan gadona sai kukan da nake dannewa ya ƙwace min. Don ban taɓa jin na tozarta na wulaƙanta kamar yau ba. Ban taɓa kawowa wai abin da na yi a baya da ban ɗauke shi a bakin komai ba zai dawo yau ya ɗaga min hankali. Don ban taɓa jin kunya a rayuwata irin wacce na ji yau. Wai ni Anty Ama ta zo ta yi wa wannan tozarcin. Abin da ban gane ba, a yaushe har ta je Nijar ta ɗauko Marwanatu? Har a yaushe ta yi irin wannan shirin? Miƙewa ne na nufi gaban madubi kaina sai ciwo yake na lalubo lambar Yaya Nura. Don bayan Anty Ama shi ne kamar uba a gare mu tunda shi ne namiji babba. Ina kiransa ya ɗauka, ina bala'in girmama shi. Haka ne sai da na fara gaishe shi ya amsa tare da tambaya ta su Imrana. Na ce duk suna nan ƙalau kafin na hau masa tambaya muryata na rawa ina, Yaya, yaushe Anty Ama ta zo ta ɗauki Marwanatu ne? Wallahi yanzun nan nake cewa an jima zan kira ta don ban san sadda ta zo ba, jiyan nan shi baban Marwanatun ya zo, kin san yana bala'in son ta tunda aka sake shi ya ɗan kintsi ya yi aure. Yana ji da ita sosai, wai yake ce min baya gida ya zo an ce Anty Ama ta sa an zo an ɗauke ta. Wai ke kike neman ta. Ya zo yana ta faɗa wai ba a faɗa masa ba akan me za a ɗauke ta. Ni dai na yi mamaki da ya ce wai kin ce a kawo ta bayan na san ba za ki so mijinki ya san kina da 'ya ba. Kamar kun ce ɓoye masa kuka yi. Yaya Nura, wallahi ba ni na ce a ɗauko ta ba, Anty Ama a yanzu ba wacce ta sako a gaba take son ganin bayanta sama da ni. Cikin kuka na fara labarta masa halin da nake ciki da ita. Har katina ya ƙare na ƙara siya muka ci gaba da waya na faɗa masa irin tozarcin da ta zo min. Na ƙara da Yaya Nura, ka ga ba ta ja girmanta ba. A yanzu ta zo ta tarwatsa min gida har tana fatan Alhaji ya sake ni. Ina so ka zame min shaida ne, don wallahi ni ma idan na tashi sako ta a gaba sai ta tsani kanta. Idan na tashi rama duk abubuwan da ta min wallahi ba mai yarda ciki ɗaya muka fito. Ina kuma faɗa ne saboda ku sani. Idan yau wani abu ya same ni wallahi ita ce, ba ni da maƙiyi sama da ita. Salati kawai Yaya Nura yake yi yana sallallami. Na san ba wani abu zai iya yi a kai ba tunda yayarsa ce, hasali ma kamar shakkar ta suke. Amma dai na faɗa masa, na san don ya kwantar min da hankali ya ce zai kira ta ya mata magana. Ya bani baki akan kar na damu, insha Allah mutuwa ce za ta fito da ni daga gidan mijina. Idan kuma Marwanatu ce zai zo ma ya ɗauke ta da kansa tunda na ce tana gidan Anty Ama. Da haka muka yi sallama a ranar da zazzaɓi na kwana don ko sallah ban yi ba balle wanka. Abinci ma ban ci ba, haka na rinƙa zazzaɓi ina hararo Hafsa da Alhaji, wanda ban san ma'anar kishi da yacce ake ji ba sai yau. Don ko lokacin da nake amarya kamar gwal Alhaji ya ɗauke ni. Ko kafin ya ɗauke wa Hafsa ƙafa kullum yana manne da ni. Ta waya kuma ran girkinta zai zo nan mu soye. A baya ma da ba waje ɗaya muke ba idan kishi ya motsa min bacci ya ƙaurace min kenan. Ina ga yanzu, wai da zai haɗa mu a gida ɗaya wanda ba zan taɓa yarda ba. Don wannan cin fuska ne da wulaƙanci, yana da gidaje sun fi 100. A kan me zai haɗa mu a waje ɗaya? Lallai duniya juyi-juyi, ko a mafarki ban taɓa kawowa wai Alhaji zai nemi mai da ni bora ba. Amma na san idan Anty Ama ta karya asirin da ta masa zai dawo hayyacinsa. Sai na rama abin da ya min, kuma ba zan taɓa ɗaukar rainin hankali daga wajen Hafsa ba. Don ɗazu kamar na some don baƙin ciki da ta yi zaman dirshan tana jin tonon sililin da Anty Ama ke min. Haka na kwana juyi da zazzaɓi wanda tsoron asiri na ya ƙara tonuwa ya hana na sha kayan maye. Don zan iya sha ƙila Alhaji ya shigo ɗakina. Hafsa ta yi matuƙar mamaki da abin da ya faru a tsakanin Rashiƙa da yayarta. Don ko ba a faɗa ba ta san yayarta ce, ba ta san dalilin da ya sa ta zo ta mata wannan tonon asirin ba. Ta ɗayan ɓarin sai ta tsinci kanta cikin farin ciki da jin sirrin Rashiƙa. Don ta san yanzu duk ƙarya ce Rashiƙan ba ta gari ba ce. Ko iya wannan kawai zai saka Alhaji ya san da bambanci a tsakaninsu. Fat ɗin Rashiƙa ya fi girma da tsaruwa nan ɗin ne ya mata. Don nan da ya kawo.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada.
To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf.
Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf-shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.